Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Khadijatu Sabrin, kashi na 45. Malama ta Asabar kwatsam sai ka Uncle Ahmad, yayan baban Sabrin a Katsina, wanda kai tsaye wajen mai martaba ya je ya same su kai magana akan yana son karɓar Sabrin ta koma hannun shi. Mai martaba ya nuna masa akan me zai hana ya bar ta a nan ɗin, tunda makaranta take kuma mata saba da nan ɗin. Da can da nan duk ɗaya ne. Ba haka nake nufi ba ranka daɗe, ina son ta je ko da hutu ne ke mana ta yi zumunci. Ba wai ta koma can ga baki ɗaya ba. Ok, na gane, madalla, hakan ma yayi. Bari na kira maman ta sai ku yi magana, ya faɗa yana kiran wayar mami. Lokacin da mami ta shigo bata gane Uncle Ahmad ba, nan bata san shi ba. Sai mai martaba ne yake mata bayanin shi. Gabanta na faɗuwa suka gaisa, ta san ba wani hutu da za ta yi. Shiri ne suka shirya su tafi da ita. Cewa ce bari na je na dawo. Tana komawa ɓangaren da ta kira mom ta shaida mata abin da ke faruwa. Cikin tashin hankali mom ta ce karki sake ki yarda su tafi da ita anti. Wallahi dabara ce suka yi don su amshi ta, kuma na tabbata aure suke son sake ɗaura mata da Faruk. Anti, duk yanda zaki yi karki bari ya tafi da ita. Sannan zan kira saurin ɗin akan kar ta sake ta bi shi. To shi kenan, kira ta ɗin, kar ya yi tunanin wani abu, bari na koma. Ta faɗa tana kasa kiran ta koma suka ci gaba da gaisawa. Cikin matuƙar ruɗewa mom ta kira Sabrin. Ta ce uncle ɗinki ya zo zai tafi da ke, karki sake ki bi shi. Na san ki yanzu ba yarinya ba ce, kin san fari da baki, kuma kin san so da rashin shi. Tunda mahaifinki ya kwanta rashin lafiya tsawon shekaru, amfanin me suka taɓa miki? Amma mami su suka ɗauki nauyin cin ki, sha, sutura ki da komai naki na jin daɗin rayuwa. Ba su rage ki da komai ba akan abin da muke miki. Kuɗin makarantar ki da ya ninka inda kike tsada a da. Sai yanzu da ke girma za su amshe ki. Har yau bai zo ya duba mahaifinki ba bayan yana da halin kawo masa sama da mutum 100 ba tare da dukiyar shi ta girgiza ba. Amma har yau bai tako ya duba jikin ɗan uwansa ba. Kuɗin da muke ci a asibitin nan baki da masaniya, Anwar ne ya ɗauki nauyin duk wani kuɗi da za a kashe. A da da abin da za mu ci mu sha da magunguna shi ke tura ta akawun ɗinki. Sannan mahaifin shi ya biya kuɗin zuwan mu asibiti nan. Ki yi tunani Sabrin, kar ki sake ki bi shi. So suke su ɗora miki aure da Faruk bayan da auren Anwar a kanki. Mutumin da duk ya miki wannan gatan ya kula da lafiyar mahaifinki, shi za ki guja ki bi wani mutumin da bai san komai naki ba? Sai gani ki yi a sama? Tun da wanda fara magana take sauraron ta, ba san lokacin da hawaye suka fara zubo mata ba. Ashe Anwar ya kula da lafiyar dad ɗinta. Gaskiyar mom ne bai cancanci butulci daga gare ta ba. Baby na, mom ta faɗa daga ɓangaren ta a sanyaye. Na'am, ta faɗa tana shashsheka. Baki ce komai ba har yanzu. Mom, amma shi ne baki faɗa min tun farko ba ya Anwar ke kula da ku. Na bari ne ki mallaki hankalinki shi yasa, please kar ki bi shi. Shiru tai, baki ce komai ba, ina jin ki. Ta faɗa, ba zan bi shi ba. Ina son ganin kuma, tana ta faɗa tana fashewa da kuka. Daga ɓangaren mami ta ma hawayen take sharewa cikin sigar lallashi ta ce ki yi haƙuri. Ni ma ina son ganin ki, rashin wanda zai kula da mahaifinki ya sanya ni rashin zuwa ganin ki. Ko da ke baki zo ba, matsa nake da ganin ki. Shigowa aiko kiranta ne sanya ta kasa kiran da ta ina zuwa mom. Miƙewa ta tantsi inda su mami suke. Jiki uncle ta ce tana oyoyo, uncle ina yini, ka zo lafiya? Ina ya Faruk? Yana shafa kanta cikin nuna kula da soyayya ce lafiya kalau daughter. Ya makaranta, ana ta shirin kammalawa ko? Murmushi ce ta ce yi uncle. To madalla, Allah ya taimaka, na ma zuwa ne mu je ki mana hutu. Daga can sai mu je tare ki ga jikin dad ɗinki next week. Muke sa ran zuwa. Cike da murna ta ɗago ta ce da gaske uncle? Murmushi ya mata ya ce da gaske daughter, passport za mu biya ma in miki. Cikin murna ta miƙe ta ce bari na je na ɗauko kayana uncle, wayyo daɗi. Zan ga mom da dad. Ta faɗa tana saurin miƙewa da gudu ta faɗa ciki. Ta shiga haɗo kayanta. A zuciyar mami inna lillahi take ambata, tana yarinyar nan sakarya ce, so kuwa.
Yadda suka yi mata dabara. Gabanta abin da gudan faɗuwa babu abin da yake. A haka Sabirin ta da riƙe da zakata ya kuma yafi. Malla rara ba abin da mami take kalla mata zuwa sai ta rungumi mami cike da murna. Ta ce, "Zan yi sin ɗinki mami na, sai mun dawo. Me za ki bada a kai wa sista ɗinki? Ki gaishe ta kawai," mami ta faɗa tana miƙewa cike da jin haushi. Tana fita ta kira mom cike da karaya ta ce ta kwafsa ta bi shi. Lafiya ƙirji mom ta yi. Ta ce, "Ta bi shi fa anti. Duk maganganun da ya mata bata ji ba kenan." Man kwana suka yi da mai martaba kafin su bar masarautar. Kai tsaye airport suka nufa. Ki yi tunani Sabirin, kar ki sake ki bi shi, so suke su ɗaura miki aure da Faruk da auren Anwar kuma a kanki. Mutumin da ya miki wannan gatan ya kula da lafiyar mahaifiyarki. Shi za ki gujewa ki zaɓi mutumin da bai san komai naki ba a sama ya ganki? Tuno maganar ta da mom, tabbas bai kamata ta guji su mami, musamman Anwar da ya taka muhimmiyar rawa a rayuwarta. Kaza kula Ahmad ta ce, "Uncle, fitsari nake ji, bari na je ne." "Ok daughter, ina jiran ki. Je ki," ya faɗa yana gyara zama kan kujerar da yake. Mama jakarta tana jikinta ta fito zuwa ya take har ta wuro airport ɗin. Duk da ta sha tafiya, tana fitowa ta tsaye da Nafiyar tana faɗa mishi inda zai kai ta, tunda ba ɓoyayyen waje ba ne. Haka kawai jikin shi ya bashi akwai abin da ke faruwa game da bebin nasa. Zaune yake gaban laptop amma ya kasa yin komai. Kiran mami ne shigo ya samu matuƙar ruɗe miƙe bayan gama sauraron abin da ya ji daga gare ta. "Kina nufin mami ya tafar min da mata? Me amfanin ku a gidan? Me yasa kika bari ya tafar min da mata? Bayan kin san ɗansa yake son raba ni da ita?" Ya faɗa cikin wata irin murya. Kasa cewa komai mami ta yi, katse wayar ya shiga ya shirya tafiyar gaggawa zuwa Katsina. Yana jin kamar zai tashi sama. Gajiya da jiran Uncle Ahmad ya ba inda bai duba ba amma bai ganta ba. Guduwa kenan ta ya faɗa. Jin jirgin su zai tashi ne zuwa Abuja ya sanya shi tafiya da niyyar zai santa inda zai bullo musu. Tunda ya lura duka munafuncin daga wajen Amina ke bullowa. Shi yasa ta yi blocking ɗinsa. Tunanin abin da zai ci wa Faruk ya yi bayan ya mishi alkawarin dawowa tare da masoyiyar tasa a ɗaura musu aure. Sosai mami ta yi mamakin dawowar tata. Da mamaki take kallon ta ce, "Lafiya kika dawo bayan kun tafi?" "Mami, ki yi haƙuri. Da na bi shi idan ya ce zai kai ni wajen Dad ne shi yasa, amma ba zan ƙara bin shi ba." Nan na ajiyar zuciya mami ta sauke ta ce, "Allah ya miki albarka Khadija. Kar ki ga yadda kika ɗaga mana hankali, bari na kira maman naki na yi mata albishir." Ɓangaren mamma ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Allah ya taimake mu." Sabar na barin wajen ta ce, "Anti, tun da matsaloli suna shirin faruwa kuma na san shi akan son yaransa, wallahi yana masifar son yaransa da abin da suke so. Zai iya komai wajen ganin ya haɗa aurenta da Faruk. Anti, kawai ta tare, idan ba tarewa ta ba hankali na ba zai kwanta ba. Idan na ji tana gidan mijinta zan fi jin ƙwarin gwiwa kiransa na faɗa mishi gaskiyar komai. In ya so komai zai faru ya faru." "Tarewa fa kika ce Amina? Khadija, yarinya karama za mu bashi?" Bari ne ta kandi sannan ta ƙara hankali da sanin rayuwa. Amma yanzu tarewar ta haɗari ce dai. Haɗari ce ga kishiya. A'a anti, wallahi ba na jin sabarin zama da kishiya saboda ba shiru shiru bace da za a cuce ta. Manyan ma gwarawa take da su. Inda saboda kishiya ne karki damu, bi ta da addu'a kawai. Kuma na san Anwar ɗan uwanta ne, zai kula da ita, ba zai bari a ƙware ta ba. Kuma zai nuna mata rayuwa tunda na san ba wani abun zai mata ba. Zai iya barinta ta ƙara wayo. Bai da rawar kan nan na samari. Numfashi mami ta da ta ce, "Haka ne magana ki, bar na ƙara shawara sai mu fara shirye-shiryen tarewa. Zan gargaɗe shi ma in dai hakan ta kasance." Ajiyar zuciya mu ta sauke daga ɓangaren ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Mami ta amsa da amin. Sosai mami ta mamakin ganin sa, sai sannan ta tuna da ake ita ta faɗa mishi. Ganin yadda ya shigo ne a firgice sanya ta yin dariya ta ce, "To fa soja mazan fama, yana ganka a firgice?" "Haba mami, akan me za a bari su tafi da ita? Me yasa za ki mun haka? Na ce ki ban matata na kula da ita kinki."
To wallahi aka yi sake wani abin ya samu, ran kowa sai ya ɓaci. Za mu yi ƙaramin yaƙi da su, za su ruwa ba su an kwando ba ne. Ya faɗa muryarsa sigewa take saboda ɓacin rai. Ita kanta mami kallon yanayin shi take yi. Kwantar da hankalinka, ta dawo. Bata bi shi ba, tana cikin ɗakin su. Bai saurari mami bai nufi ɗakin lokacin tana gangara tana buga giyam. Nana ajiyar zuciya sake tare da lumshe ido, a hankali ya ƙaraso cikin tsakiyar ɗakin. Sai sannan ta lura da shi, da mamaki ta ce, "Yaya, yaushe ka dawo?" Yanzu, ya faɗa yana zama gefen gado tare da dafe kanshi. Cikin sauri ta ƙaraso inda yake tare da riƙo ne ta ce, "Ya baka da lafiya?" Bai ɗago ba, haka bai amsa mata ba. "Ya me ya same ka?" ta faɗa cike da damuwa. Ɗago da idanuwan sai wanda suka canja kala, ya riƙo hannunta. Cikin wata irin murya ce, "Please kar ki sake yunƙurin gudun mu Sabrin. Za ki saka zuciyoyin da ba su iya rayuwa ba tare da kiya tare da su ba cikin damuwa. Akwai abin da ake miki ne wanda ba kya so a nan?" Ya faɗa yana tsare ta da idanuwansa. Ƙasa ta da idanuwanta, cikin ruwan murya ta ce, "Ya ka yi haƙuri. Ba zan sake ba." Ajiyar zuciya sake tare da ɗago fuskarta yana share mata hawayen da ya ga yana zubowa. Yana kuma girgiza mata kai. Murmushi ya mata wanda bai san ma'anarsa ba, ita ma ta mayar mishi. "Me yasa ba kya so na, Sabrin? Da mai sauran maza suka fi ni, me kike buƙata wajen namiji wanda ba da shi har kika furta kalmar kiyayya?" Ƙasa ce da kanta cikin wata irin murya mai kama da ta shagwaɓa ta ce, "Yaya, ni ban ce ba na son ka ba. Kai yaya na ne ai. Za ki zauna da ni zaman aure?" Fitar da idanuwa ce sosai ta ce, "Zaman aure kuka ce, yaya? Ni fa kai yaya na ne, ko ma ai kana da mata." Tsare ce da idanuwa yana ƙara nazarin ta kafin ya ce, "Ke ba matata ba ce?" "Ya dan Allah ka bari, ni wallahi ba na son maganan nan," ta faɗa kamar za ta kuka. "Kina son na daina siya miki askirin kenan?" Cikin sauri ta muke ka faɗa. "To in dai baki amince da ni a matsayin miji ba, zan daina siya miki komai, sannan zan fasa zuwa da ke duba jikin Dad, ko magana zan daina miki." Cikin sauri ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, na amince. Amma ya an ce idan aka yi aure mace ita ke wa miji girki da shara da aiki. Ni kuma ban iya ba. Ka yarda ba sai na yi ba?" Jinjina wata Sabrin ya har yanzu da saura ce, "Ba sai kin yi ba, huta kawai za ki yi. Na saya miki da abin da kike so. Kuma kin samu yancin kanki, me kun a ce gidansu wanda sai dai a ce gidan Sabrin." Cikin sauri ta ce, "La wai da haka ne auren? Wallahi yaya na yarda, sannan na san har yawo za mu dinga yi ko? Imana, da inda kike so tare za mu dinga zuwa." Cike da ɗauki ta ce, "Na yarda yaya. Gashi na anti Maryam ma gidanta ake cewa. Gashi ni ma a yi min kayan ɗaki ko?" Dariya ya ce, "Imana ya ƙanwata, yake yar gata ce gaba da baya. Amma in dai kina so ne miki daga wannan gatan, to ki cire kowane namiji a ranki. Ke mata aure ce, zunubi za a dinga rubuta miki." "To yaya, daga yau na daina," ta faɗa tana ƙasa da kanta. A ransa ya ce, wani karin ma kamar mai wayo. Haka zan samu na lallaɓa ta ta bani haɗin kai su ban matata. Auren yarinya ma yayi tarbiyyar da ka ɗora ta a kai kanta za ta hau. Amma ya da Allah ka daina duka na, ya tsinka ya muryarta. Yana maida mata hular kanta ta zame ce, "Ki daina abun duka." "To yaya, na daina. Ka ce ba za ka sake duka na ba." "Ba zan sake dukan ki ba," ya faɗa yana sake ajiyar zuciya. "Ki shirya, an jima za mu je unguwa," ya faɗa yana miƙewa. Cikin sauri ta ce, "To yaya." Yana fita ta dinga tunani, shi na ita ma yanzu ta samu yancin kanta. Da kallon mami ta bi shi ganin ya fito yana murmushi, kafin ta girgiza kai ta ce, "So kenan mai sauya mutum lokaci guda. Nawa yake ganin dariya ko fara'ar Anwar in ban da shigowar sabar rayuwarsa. Duk wannan muskilancin ya fara ragewa. Allah ya kyauta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.